Tarihi na dai, ni 'yar garin Maiduguri ce, wanda daga baya da shike mahaifina soja ne, bayan ya yi ritaya muka koma garin Biu da zama. A nan na yi primary ɗina a Army Children's School, na zo na yi secondary ɗina a GGSS Biu. Na zo daga baya aure ya ɗauke ni ya kai ni garin Bauchi. A nan na yi diploma ɗina a College of Health Technology Ningi, wanda daga baya kuma muka zo muka faɗa kasuwanci. Yanzu alhamdulillah muna garin Kano da zama. To, wannan ƙungiya dai ta Baburawa ne mazauna Kano, wanda bayan na zo nan garin da zama muka shiga wannan ƙungiya, ƙungiya ta ga dacewanmu, Sarkin Baburawa ya bani sarauta na Zinariyar Baburawan Kano. Shi wannan ƙungiya an ƙirƙire ta ne saboda Baburawa mazauna Kano. Duk inda aka san Bababuran mutum, mutum ne wanda yake son ɗan uwansa. Duk inda ka ga babur, to in dai ya zo guri sai sun canja harshe, sai sun yi yarensu. To a wannan dalili ne Sarkin Kano ya naɗa sarki mai zaman kansa, sarki na Baburawa. Shi kuma Sarkin Baburawa ya naɗa wasu daga cikin mutane a cikinmu, aka zaɓi wasu aka ba su wannan matsayi saboda a gudu tare a tsira tare. Amfanin wannan ƙungiya shine haɗin kai. Mu da kanmu muke zaƙulo matsalolin da yake cikinmu, abin da ya kama zawarawa, abin da ya kama marayu, abin da ya kama duk waɗannan muke magance kan matsalolin da yake cikinmu. In muna da wani damuwa mu taimaki wanda bai da ƙarfi, mai ƙarfi ya taimaki wanda bai da ƙarfi, wanda yake da wani muƙami ya nema ma wanda baya da aiki aiki. To duk wani dai matsaloli da yake cikinmu na Baburawa, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun yi maganinsa a dalilin wannan ƙungiya mai albarka. To, ƙalubale da muke fuskanta, ba za mu ce mun fuskanci wani gagarumin ƙalubale ba. Amma dai kawai mu dai abin da muke so shine duk wani abu da za a yi a garin Kano, abin da ya kama masarautan Kano, abin da ya kama gwamnatin Kano, a saka Baburawa mazauna Kano a ciki. Kamar misali auren zawarawa da za a yi, muna so a ce mu kawo yaranmu waɗanda ba su da aure, da maza da mata, su ma a sa su a cikin wannan tafiya. Gaskiya mun samu nasarori da yawa. A cikin nasarori da muka samu da yawa shine, a ƙarƙashin wannan ƙungiya na Sarkin Baburawan Kano, na ƙirƙiri wani foundation mai suna Zinariya Foundation, wanda wannan foundation ɗin mun ƙirƙire shi ne saboda taimakon marayu, iyayen marayu da kuma zawarawa. To, shi wannan ƙungiya muna ɗaukan yara daga shekara 12 zuwa ƙasa mu mai da su makaranta. Muna kuma ɗaukan iyayen marayu mata mu ba su sana'a na cikin gida. Muna ba da jari wanda mace za ta yi sana'a. Kuma babban ci gaba da muka samu shine azumin da ya wuce, alhamdulillah, mun samu mun raba wa mata aƙalla 250 shinkafa, kowacce ta tafi da buhunta cikin farin ciki. To wannan wani ci gaba ne da za mu ce mun sa farin ciki a zukatan iyayen marayu. Alhamdulillah, kuma muna fatan mu ci gaba nan da ɗan lokaci ku ga yaran da muka yaye. Yanzu haka muna da yaran da za mu ɗauka, za a kai su gurin sana'o'i, kamar daga shekara 18 kenan zuwa shekara 12. Za mu kai su gurin sana'o'i, akwai gurin walda, akwai gurin salon, akwai gurin koyon kwalliya, akwai wanda za mu tura su kasuwanci Cikin kasuwa su je su koyi sana'a. To duk waɗannan abubuwa muna kan yanda za mu yi shi. To ba abin da za mu ce da masarautar Sarkin Baburawan Kano, sai dai mu ce alhamdulillah, ya haɗa kanmu, mun kawo ma 'yan uwanmu da suke cikin garin Kano ci gaba. Shi kuma wannan ƙungiya namu, ba wai Baburawan kaɗai ba, kar ku ji ina cewa Baburawa kaɗai. Muna so mu faɗaɗa shi, duk wani wanda yake da ƙaramin ƙarfi ya ci albarkacin Baburawa mazauna Kano. Mu taimaki mutane da yawa, har ma da maƙotanmu, ba wai Baburawan kaɗai ba. To babban abin da yanzu muka sa a gaba shine mu kama babban ofis wanda duk inda muka je, duk inda aka ji sunanmu an san inda muke. Na farko kenan. Na biyu, muna so mu buɗe gurin sana'a. Kamar misali yanzu in za a ce walda da sauransu, tura yaranmu muke yi, to muna so mu buɗe gurin sana'a mai yawa wanda za a ce ga yaranmu suna gurin, kuma wannan gurin koyon sana'an namu ne, na wannan ƙungiyar ne. Shine babban abin da muka sa a gaba. Akwai alaƙa mai kyau tsakaninmu da su, saboda shi Sarkin Baburawa ma ina ganin shi ne sarki na farko wanda ake naɗa shi a gidan sarki, wanda muna da alaƙa mai kyau a tsakanin Sarkin Baburawan Kano da kuma sarkin garin Kano. Alhamdulillah. Ai yanda Kanawa suka karɓe mu da buɗaɗɗen hannu, mu ma duk wani Bakano da ya zo za mu karɓe shi da buɗaɗɗen hannu, insha Allah. To babban saƙona ga al'umman jihar Kano shine, na farko, muna godiya da yanda ba kwa ƙin baƙo. Na biyu kuma, ku ci gaba da taimaka mana da shawarwari. Misali, duk inda kuka ga wani yaronmu ɗan Baburawa, misali, wanda kuka ga cewa ya yi wani abu da ba daidai ba, a kira, a jawo hankalinmu gurin saboda mu yi maganin abun. To, ni dai ranar na fita ne. Na tsaya gyaran mota kawai sai na ga wani yaro ɗan ƙarami bai fi shekara 5 ba. Sai na ce, "Kai daga ina?" Sai ya ce, "Daga Biu." Abin sai ban mamaki. Na ce, "Biu?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Ina mamanka?" Wai tana can. "Ina babanka?" "Babana ya rasu." Sai na ce, "Yanzu kai kana ina?" Ya ce shi almajiri ne. To gaskiyan magana, daga nan dai inda na tashi ban tsaya ko ina ba sai gidan Sarkin Baburawa. Na je na same shi, na ce, "To fa akwai matsala. Na ga yara ƙanana marayu, kuma na ga yaranmu ƙanana mata wanda ba su fi shekara 15 ba suna wasu ɗabi'u da ba hankalina bai kwanta da shi ba." To dalilin da ya sa na je na samu sarki, na ce mishi, "To gaskiya akwai ƙungiyar da zan kafa. Gashi, gashi ga abin da nake so. Su yaran nan 'yan mata za mu nema musu gurin koyon sana'a. Su kuma yaran nan ƙanana za mu mai da su makaranta. Su kuma uwayen yara za mu kai su, za mu ba su sana'o'i na cikin gida irin kayan miya da sauransu, saboda su daina tura yaransu bakin titi irin haka." Sarki ya ji daɗin wannan shawara da na kawo, aka bani goyon baya 100 bisa 100. Aka kuma duk wanda yake cikin wannan masarauta na Baburawa, kowa ya bani haɗin kai, abin da ya kama daga sarki, abin da ya kama daga garkuwa, waziri, kowa, sakatare, kowa ya bani wannan goyon bayan shi 100 bisa 100. Muka yi wa ƙungiya takarda, muka yi mishi komai, aka zo aka fara tafiyar da abun, wanda shine abu na farko da muka fara, muka wari wasu kuɗi dai daga cikin aljihunmu don ba mu fara samun gudumawa daga kowane ɓangare ba. Muka samu wannan shinkafa 5-5 kg 250 muka raba ma iyaye mata, wanda mutanenmu na Baburawa da suke sassa daban-daban, Farawa ne, Fage ne, duk waɗanda dai aka wawware wasu aka wakilta su suka kai wa mutanenmu da suke da zama a waɗannan ɓangarori. Alhamdulillah. To, saƙona shine mu so kanmu, mu kuma taimaki na ƙasa da mu. Duk lokacin da Ka samu, ka ce za ka riƙe kai kaɗai, to kaman zan ce kana jawo ma kanka wani guba ne. Amma in ka samu 100, ka tuna cewa akwai wanda yake buƙatan 20 ka bashi, to 80 ɗin da ya rage a hannunka sai Allah ya sa mishi albarka. To abin da nake so da mutanenmu shine, kar ka ce kai kana kwance a guri mai kyau, 'ya'yanka suna makaranta mai kyau, kai kana cin abinci sau uku a rana, baka da matsala, ka mance da 'ya'yanmu marayu da suke cikin wannan gari. Akwai wanda almajiranci aka turo su saboda kawai son rai na iyaye. A'a, akwai wanda kuma faɗan da aka yi na Boko Haram ya kawo su garin nan, iyayen nasu ba za su iya riƙe su ba. Akwai wanda kuma matsaloli da yawa dai gashi nan bashi da adadi. Ka ɗan ɗauki ɗan abun da, kar ka ce sai ka yi arziki, kar ka ce sai ka yi kuɗi. Abun da kike da shi kaɗan, ki duba wane ne yake kusa da ke da yake buƙatan wannan taimako, ki bashi. Saboda yau kika taimaki wannan, gobe kika taimaki wannan, Allah ya san cewa cikin zuciyanki fa akwai wannan taimakon. To sai ki ga albarkacin wa'yancan mutanen sai Allah ya kawo rabonki ta hannunsu. Saboda haka ina roƙon mutanenmu mu fito mu rungumi juna, mu daina ƙyaman junanmu, mu kuma taimaki na ƙasa da mu.